Upside down. Saboda haka wannan abin Allah ya ganar da mu gaba ɗaya yake halattacce a gun Allah. Wanda suke cewa wai a ka ce ya ma addu'a ya ma, dan Allah kai da kace ya ma din in ba shi da wani matsayi a wurin Allah aka ce ya addu'a, ashe matsayinsa a wurin Allah aka kalla aka ce yaushe za a zo ana ta wahala ne? Ai wannan matsayin a wajen Allah din shine shi Allah din a wurinsa ai ya san zuciyar, ya san ba Ubangiji ka ɗauke shi ba. Kuma a'a sai an ma fassara kai ga yanda ka ɗauko, amma ya ce a'a ba haka ke nufi ba. Haba mala, duk waɗanda suka zo suke suka akan tawassul bi zati, tawassul bi kaza kaza kaza, duk gaba ɗaya suna neman kawai yanda za a haɗa fitina ne a soki wannan abu. Kuma a yanda aka sanar da mu, manazarta sun ce babu kafin ƙarni na 8 babu wani malami da ya taɓa sukan tawassuli a rubuce ce bai yadda da tawassuli ba, babu shi. Sai bayan ƙarni na 8 wanda suke karatu sun san daga lokacin da aka fara. Saboda haka sannan da kuke kira, kowa ya riga ya san cewa su ma masu tsoron azaba ne, suna neman rahama. Inna azabar rabbika kana mahzura, lalle azabar Ubangiji shi yasa kowa ma tsoron ta yake. Na'am, wa in min qaryatin,
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wa in min qaryatin, kuma babu wata alƙarya, urida ahla ana nufin mutanen alƙarya, illa nahnu muhlikuha qabla yawm alqiyamati, sai lalle mu ɗin nan mun halakar da ita kafin ranar tashin kiyama, bil mauti da mutuwa, aw mu'azzibuha azaban shadidan, ko mu azabtar da ita azaba mai radadi, bil qatl da kisa wa gairihi da waninsa. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan abu ya kasance fil kitabi a cikin lauhul mahfuz, masturan abun rubutawa ne, an rubuta shi. Na'am.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات
إلا تخويفا. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati, kuma me ya hana mu, ma mana'ana kenan, an nursila bil ayati, mu aika wasu mu'jizozin allati iqtaraha ahlu makka, wadda mutanen makka suka kirkira, illa an kazzaba bihal awwaluna, sai dan kasancewar na farko ma da aka turo manzanni suka ce a turo kaza sai mun ga kaza, to da aka bar musu wannan kaza din da suka nema ba su yi imani ba. To saboda haka na farko sun karyata, lamma arsalnaha fa halaknahum, muka halakar da su. Walau arsalnaha ila haula lakazzabu biha, da mun tura wa waɗannan ma wanda suka nema din da sun wato da sun karyata, wastahaqqul ihlaka, kuma da sun cancanci a halakar da su. Wa kad hakamna bi imhalihim, kuma haƙiƙa mun yi hukunci akan saurara musu, li itimami amri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har cika wato al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ataina samudan naqata, kuma mun bai wa samudawa taguwa ayatan dan ta zama aya a gare su, mubsiratan wadda za a iya gani, bayyanatan wadiha, wanda take bayyananniya ce. Fazalamu, sai suka yi zalunci, kafaru kenan, sai suka yi kafirci biha da wannan aya, wa uliku, sai aka halakar da su. Wa ma nursul bil ayati, kuma ba ma aika mu'jizozi illa takhwifan, sai dan tsoratarwa lil ibadi ga bayi, fa yu'minu, su imani. Yanzu kaga a wannan ta Annabi Musa alaihi salam, wannan sandar da ya saka ta zama maciji, shi kansa Annabi Musa ya aka yi da farko, falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Saboda haka shi ma tsorata yi. To su da aka zo musu fa sai suka ce inna hadha la sahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihri fa madha ta'murun. To kaga sai suka karyata, suka ce sihiri ne. Sun san sihiri ba yana da iyaka. Shi fa idan aka shiga aka fita, aka shiga aka fita, ba zai yiwu ba ma.
Kuma idan yayi ma yana failing. Saboda haka rufa'ida ne shi. Amma wanda kaga ya zo ta zo ta haɗe talqafu ma ya afikuna ɗin nan, ai ka san al'amarin ba ƙarami ba ne. Kawai sai ya ce inna hadha la sahirun alim. Kawai babban malami ne ki asiri. Ne a wannan lokacin ya gwanance, to gwani ne a sihiri. Har ma sai ya zama malami ma, kalmar da aka yi amfani da ita a Qur'ani a wani wuri akan malami a lokacin Annabi Musa da suke cewa ya ayyuhas sahiru ne ko? Eh, ya ayyuhas sahiru, ya kai wato ya kai malami ake nufi. Saboda kalmar sahiru har ta zama kalmar malami a wannan lokacin. Kawai in an ce sahiru malam ake nufi. Eh, mai sihiri. To shine abin da ya kasance a wancan lokacin. Saboda haka Allah yana tsoratar da bayi ne da wannan mu'jizozi. Na'am, wa iz qulna.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم
illa tughyanan kabira. Wazkurka ambata iz qulna laka, yayin da muka gaya maka, inna rabbaka ahada bin nas, Allah ya kewaye sani da mutane, ilman wa qudratan da iko, fahum fi qabdatihi, suna ƙarƙashin ikonsa, fa ballighum, ka isar musu, wala takhaf ahadan, kar ka ji tsoron kowa, fa huwa ya'smuka minhum, Allah zai kiyaye ka daga gare su. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, ba mu sanya wannan mafarkin da muka saka ba, ko kuma a'a wannan abin da muka nuna maka. Ai wannan an ce an nuna masa ne kamar majigi lokacin da suka ce ya faɗa musu irin abubuwan da suke cikin Baitul Maqdis, sai aka ɗauko hoton Baitul Maqdis aka nuna, yake ta faɗa, yake ta faɗa, yake ta faɗa. Eh, to ko kuma a'a abubuwan da aka nuna maka iyanan a fili lailatul Isra'i, a wannan dare na Isra'i, illa fitnatan linnas, saboda a jarrabu mutanen Makka ne. Ala makkata iz kazzabu biha, yayin da suka karyata da ita, wartadda ba'dhum, waɗansu ma da suka yi imani suka yi ridda, lamma akhbarahum biha, yayin da ya ba su labari. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, da wannan itaciya la'ananniya a Qur'ani, ita ce shajaratu zaqqum, wa hiya zaqqum allati tunbitu fi asli al-jahim, wanda ta fito a can kuryar asalin jahannama. Allah ya kiyashe mu da wannan abu. Ja'alnaha fitnatan lahum, mun sanya ta fitina a gare su. Iz qalu annaru tahriqu ash-shajara fa kayfa tunbitu, yayin da suke cewa ai ita wuta ba konewa bishiya take ba, ya za a samu kuma bishiya ta fito a cikin wuta? Kaji abin da suke faɗa fa. Wa tukawwifuhum wa nukawwifuhum, kuma muna tsoratar da su biha da ita. Fa ma yaziduhum, amma wannan baya ƙara musu shi takwifuna, wannan tsoratawa ta mu ba ta ƙara musu illa tughyana, sai shishigi kabiran wanda yake mai yawa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت
Khalaqatu tina. Wazkurka ambata iz qulna lil mala'ikati, yayin da muka gaya wa mala'iku, usjudu li adama, ku yi sujada ga annabi Adam alaihi salam, sujuda tahiyatin, irin sujada ta gaisuwa, bil inhina'i. To ka gani fa, sujada ba aka ce, kaga ai ba mai da shi Ubangiji ba ko? Saboda haka ba za ka ari niyya ka ce kai za ka wasafa niyyar mutum ba. Mutum ya yi tawassuli ka ce ya riƙe wannan Ubangiji. To wanda aka ce a yi sujada, kaga dai ita sujada nan aka faɗa, amma sai aka ce sujadan nan dan girmamawa ce, bil inhina'i, sun kuyawa ne, tahiyyatan, dan gaisuwa. Jarri ai min dini, ana nufin wato daga yumbu, ai khuliqa min ko khalaqtahu min dinin, ka halicce shi ne daga yumbu. To saboda ba min ba ya zama maf'uli kenan a nan. Eh, qala ara'aytuka.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا
Ara'aitaka, ya ce shin kana ganin ka? Ai akbirni, ka bani labari. Hazal ladzi karramta, wannan wanda ka girmama, faddalta alayya, ka fifita shi a kaina, bil amri bis ne kuma na fi shi alkhairi. Khalaqtani min narin, ka halicce ni daga wuta. La in la muqasamin ne, akhartani ila yawmil qiyamati, wallahi idan ka min jinkiri zuwa ran tashin kiyama, la hatani kanna zurriyatahu, zan halakar da zuriyarsa, Bil igwa'i, da ainihin batarwa, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su, mimman asamtahu, wanda ka kiyaye shi. Allah ya sa muna cikin wanda Allah ya kiyaye daga sharrin shaitan.
آمين آمين.
To wannan a nunawar da shaidan yake, shi ba zai sujada ba ne fa saboda wai an halice shi daga wuta. Daga wuta aka halice shi, saboda haka yake ganin girman kai na fifiko. To shi yasa ba a son idan Allah ya yi wa wani daraja, duk abin da kake tsammani na ƙasƙanci a tare da shi, ko na dangin da ya fito a cikinsu, bai wa ƙaramin dangi ne, ko kuma yaren da ya fito a ciki, ko ƙabilar da ya fito a ciki, ko garin da ya fito a ciki, to kada ka rena waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya a samu wani abun a ƙorama, amma a teku ba a samunsa. Wani kifin mai daɗi da za a same shi a ƙorama, in an je teku ba a samunsa. Ruwan da za a sha kafin a sha. To wannan alama ce ta cewa Allah yana yin baiwarsa a yinda ya so. To amma shi shaidan bai yadda ba, shi kallon wuta yake da kallon ƙasa yake kwatanta su. Yaya za a yi a fifita? Kuma wannan abin shi ya jawo fa a wannan zamanin bambancin launin fata. Bambancin launin fata gashi nan ana yin sa har yanzu, da bambancin kabila, kamar yadda Yahudawa suke fifita jinsinsu akan kowa. Yanzu mu baƙaƙen nan a wurin su Turawa, mu dama koma baya ne. Wannan halittar da aka mana ta baki tana nufin dama koma baya muke. Saboda haka to amma da Allah ya tashi ikonsa, sai Allah subhanahu wata'ala ya ba wa wasu a cikin mu dukiya, ya sa wasu talauci a cikinsu. Allah subhanahu wata'ala ya ba wasu ilimi a cikin mu, ya sa mai jahilci a cikinsu. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa suna ji suna gani kuma bayan da za su. To wannan duk hikima ce ta Allah subhanahu wata'ala, cewa yana ba da waɗannan abubuwa ne a yanda ya so, ba tare da nuna ƙanƙantar mutum da ƙanƙantar ƙabila da ƙanƙantar launin fata da bambancin launin fata. Dama shaiɗana ce, shaiɗanci ne ya zama cewa an gaje shi kuma ana aiwatar da shi har yanzu. Kuma har 'yan uwanmu musulmi ma, 'yan uwanmu musulmi ba, wai fari zai ga cewa baki abun tsokana ne, har yana shafa hannunsa yana masa dariya. To wannan al'amari lalle ya kamata duk wani musulmi idan ya ga Allah ya yi wa wani baiwa to ya sallama, sai Allah ne ya so haka. Am qala ta'ala.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce alahu a gare shi, idhab, ka tafi, munzaran, wanda za a shaurare ka, ila waqtin nafkhatil ula, zuwa lokacin busa ta farko. Faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka a cikin su, su mutanen da kace zaka halakar, fa inna jahannama jazaa'ukum, to jahannama ita ce sakamakon ku, anta wa hum, da kai da su gaba ɗaya, jaza'an mawfura. Wai wato idan Allah subhanahu wata'ala yana magana akan waɗannan abubuwa, to shi shedan fa ya san haka din ne, ya san haka ne, amma shi kawai ba zai dawo ya bi ba. A wani kaulin ma aka ce har za a ba shi dama a ƙarshen lokaci in za a ɗauransa a ce ya zo ya yi wa Annabi Adamu ki haka za a ɗauki ransa. To jaza'an, wannan sakamako da wutar jahannam, mafuran, gwaggwaba ne, ai wafiran kamilan, cikakke kenan. Na'am, wastafziz.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان
إلا غرورا. Wastafziz, to wato ka kaskasta man istata'ata minhum, wanda kaso daga cikin su, istakhif bi sautika, da sautin ka ka ringa kira. To sautin kuma shine aka ce bi du'aika bil gina'i, shine ka kira su da waƙa, wal mazamir, da kayan sarewa, wa kullu da'in ila al ma'siyati, da kuma duk wani kira da za a yi zuwa saban Allah. Wa ajlib, kuma sannan sih alaihim, Kai kururuwa a gare su, bi khailika, da ainihin dawakinka, wa rajlika, da kuma kafafunka, wa humur rukabu, wato ai da mahaya, wal mushatu, da matafiya a ƙasa, fil ma'asi, a cikin saban Allah. Wa sharikum fil amwali, kai tarayya da su a cikin dukiya, saboda ita ce babban a igiyarsa, igiyar da ake jan mutane cikin hallaka mafi kusaci ita ce dukiya. Almuharramati, wadda aka haramta, kan riba, kamar riba, wal gasabu, da ƙwace, wal auladi, da 'ya'ya, min zina, na zina. Wa iduhum kuma, to dama mata suna cikin waɗanda ake ce musu ai haba'ilul la'in, wato igiyoyin shedan. Idan aka tashi batar da mutane, to aka shigo da mata cikin isa. Yanzu kaga talla sai an sa mata, duk wasu ayyuka na harkar kuɗi sai an sa mata, su ne a marketing. Sannan hatta wannan harkokin masu marketing ɗin waya ma kana gani customer care galibi mata ake sawa, duk saboda su ne haba'ilul la'in. Sannan wa'iduhum, ka musu tanaji ko alƙawari, bi Allah ba sa wala jaza'a. Ka musu alƙawarin cewa babu ko wani tashi a kabari, babu kuma wani sakamako. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, shaytan kuma baya musu alƙawarin komai sai wato sai gururan, sai rudi kawai. A can ayar ma haka Allah ya faɗa ko: in yad'una illa inasan wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum falyubtikunna azana al-an'ami wa la amurannahum falyughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhiz ash-shaytana waliyan ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura ulaika ma'wahum jahannam wa la yajiduna anha mahisa. To haka Allah subhanahu wata'ala yake faɗan al'amarin shaiɗan. Al'amarin sa fa abun gudu ne, sai an guda da gaske. Yana da hadari, akwai tarko tarko ya sa shi a wurare da kuɗi da mata da hila da menene. To duk waɗannan abubuwan da ta'awuzi da ƙoƙarin nesanta, in abubuwan alfasha ne a nesance su, amma hanyoyinsa da yawa ne, yawa ne. Allah ya kiyashe mu da sharrin shi. Na'am.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفي بربك وكيلا.
Inna ibadi, lalle bayina mu'mini, laysa laka alaihim sultan, ba ka da wani iko akan su. Allah ya sa muna ciki. Tasallutun wa quwwa wa kafa bi rabbika wakilan, kuma lalle Ubangijinka ya isa, shine madogara. Hafizan lahum, mai kiyayewa ne a gare su, minka, daga gare ka. Na'am.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Rabbukum, Ubangijinku fa subhanahu wataala, allazi yuzji, shine wanda yake gudanarwa, lakumul fulka, jirgin ruwa a gare ku, as-sufna fil bahari. Ka duba ka ga fa jirgin ruwa da nauyi, in ka jefa dan dutse ya limi, amma jirgin ruwa sai ya wuce da nauyin jama'a a kansa, da nauyin kaya a kansa. Kayan da ake saukewa fa a jirgin ruwa ninkin baninkin din waɗanda ake ɗorawa jirgin sama ne ya tashi, amma baya nutsewa. To wannan shine Allah subhanahu wataala yake cewa shi yake gudanar da shi bahari, a cikin teku, litabtagu min fadlihi, domin ku nemi falalarsa ta'ala, bit tijarati, da kasuwanci. Innahu kana bikum rahima, lalle Allah mai jin kai ne a gare ku, fi taskhiri halakum, cikin wato horewarsa ga ilimin ma yadda za a san yadda za a yi jirgin ruwan ya tafi a bayan ruwa, ai sai da horewa. To Allah ne ya hore muku wannan ilimin. Da tun ana yin wanda ake yi na kwale-kwale, aka zo ake yin wanda za a sa abin nan garwa a ƙasansa, aka zo kuma ake yin wadda za a sa tutoci, aka zo kuma ake yin wadda za a yi wanda abubuwan da suke gudana a kan ruwa suna nan. Bayan horewar linkaya da Allah ya yi wa mutum yake iya linkaya. Lalle Allah shine bikum rahima, mai jin kai ne a gare ku.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجيكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Wa idza massakum ad-durru, idan wani tsanani ya shafe ku fil bahri, a cikin teku, khawful gharqi, lokacin da ake tsoron nitsewa, dalla man tad'una, gaba an kuma man tad'una, wannan wanda kuke bautawa din, ta'buduna ne anan ma. Haka malam ya fassara tad'una, ta'buduna kenan, wanda kuke bauta min al-alihati, daga wannan iyayen giji, wala tad'unahu, ba kwa kiransu, illa iyyahu, sai Allah din ta'ala. Fa innakum tad'unahu wahdahu, kuna kiransa shi kadai, li'annakum fi shiddatin, dan kuna cikin tsananin da la yakshfuha illa huwa, ba wanda zai yaye shi. Falamma najakum, amma idan ya tsayar da ku kuma min algarki, daga wannan nutsewar, wa awsalakum ila albarri, kuma ya sadar da ku da ainihin wato ban ƙasa, a arattum, kuma sai ku bada baya an tauhidi, da kadaita Allah. Wa kana al-insanu kafura, kuma lalle mutum ya kasance, jinsin mutum, kafuran, mai yawan kafirci ne, ai wato jahudan lailin ni'ami, mai musanta ni'imomin adam ya shiga cikin kakanika yi, nan da nan za ka gan shi ya tare a masallaci, kullum da carbi a hannunsa, ana ta fama ana yi, amma da Allah ya riga ya warware masa matsalolinsa, an zauna, to kuma fa shikenan, sai ya bi ta can, ya bi ta can, ya saba wa Allah din. Wanda bai ma bar tauhidi ba, sai ya ga cewa ya koma ya ci gaba da sabansa. Yanzu misali, akwai waɗanda idan ba duniya a hannunsu sai su tare a masallaci su koma ga Allah, amma da duniya ta zo to ba sa nan kuma, sai su shiga cikin masha'a ta ainihin holewar duniya, kuma su mance da Allah subhanahu wa ta'ala. To haka ɗan adam ɗabi'arsa take, yana da kafircewa ni'ima. Afa amintum?
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا أن يعيدكم فيه تارة فيرسل عليكم
Am amintum, ko kun amintu, an yu'idakum fihi, ya mai da ku cikin, wa yursila alaikum qasifan, sai ya aiko muku da wata wato wata iska mai ƙarfi, qasfa minar rihi, ay rihan shadida, la tamurru bi shay'in illa qasafatu, ba za ta samu wani abu ba sai ta wargaza shi. Fatuksir falakakum, sai ta karya ainihin, sai ta karya shi jirgin ruwan naku. To idan ta karya shi, fa yugriqakum, sai ya nutsar da ku, bima kafartum, da abin da kuka kafirce, ai bi kufir ku kenan. Summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, kuma ba za ku samu wani a gare ku wanda zai zama a kanmu zai zama nasiran, wani mai taimako ba, wa tabi'a, mai bibiya, shine tabi'a din, ɗalibu na bai ma fa'alna bikum, wanda zai iya tambayar mu abin da muka aikata a gare ku, babu shi.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Walaqad karramna bani adam, Allah ya ce hakika mun girmama ɗan adam, wato jinsin bani adama, jinsin ƴan adam gaba ɗaya. Bil ilmi, an fifita ƴan adam da ilimi, su ne suke da ilimi, tarin ilimi, don haka suke Allah ya hore musu abubuwa, saboda da ilimi aka hore abubuwa da yawa. Wa nutqi, da magana. Amma dabbobi ba sa yi. Wa i'tidalil khalqi, da daidaituwar halitta. Wa ghairi zalika, da wani wannan. Wa minhu taharatuhu, daga ciki kuma akwai tsarkakar su ba'dal maut, bayan mutuwa. Shi dan adam tsarkakakke ne. Wa hamalnahum fil barri, Allah ya ce mun ɗauke su kuma a bayan ƙasa, alad dawabi, an ɗauke dan adam akan dabobi, an ɗauki dan adam a motoci, an ɗauki dan adam a wato kan kekuna da muka arzuta su daga tsarkaka, kayan marmari, kayan abinci, dabbobin ni'ima, tsuntsayen ni'ima, duk gaba ɗaya aka hore wa ɗan adam saboda ya ji daɗi. Wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila, kuma Allah ya ce muka fifita 'yan adam a bisa dewa akan wanda muka halitta.
Tafdilan girmamawa, fifitawa, kalbaha'im ka dabbobi, wal wuhushi da namun daji, tafdilan girmamawa. Kaman ba ana ma wannan man khalaqna din, ai ma khalaqna, duk abin da aka halitta. Au ala babiha wa tashmalul malaika, anan mala yace sun hada da mala'iku. Wal marad tafdil, amma jinsin dan adam din ne ba matsayin mala'iku a gurin Allah ba. Wala yalzamu tafdil afradi, ba ɗaiɗaikun mutane aka bibita ba, a'a, jinsin ba ɗaiɗaikun mutane ba. Izuhum afdalu min al-bashar ghayr al-anbiya, dan su sun fi mutane amma ba su kai. Shi yasa shehu yake faɗa akan habibul ladhi asra al-habibu bihi Jibrilu khadimuhu wal haqqu najahu. Wato yace shine mala'a, shine masoyi wanda Allah yayi Isra'i da shi, amma Jibrilu kuma khadimin sa ne, wal haqqu najahu, Allah kuma ya gana shi, sallallahu alaihi wasallam. To shine wato wannan ba daidaikun mutane ake nufi ba, jinsin ake nufi. Na'am, wazkur kuma ka ambata.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Yau mana da kullu unasin, ranar da zamu kira dukkan mutane, bi imamihim, da jagororinsu, shine nabiyihim, da annabinsu. Fa yuqalu ya ummata fulan, a ce ina al'ummar wane, aw bi kitabi a'malihim, ko ina littattafan aikin su wane, ko ya sahiba sharri, ya ma abucin sharri. Wa huwa yawmal qiyama, shine ranar tashin kiyama. Wannan al'umma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ita ce al'umman masu fararen feci, wato gurrun muhajjaluna min athari wudu, za a zama masu fararen feci ranar tashin kiyama. Kuma yana cewa mai yawaita, mai yawa yadda zai yi alfahari da yawan mu, tanakahu wa tanasalu fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama. Ku yawaita, ku yi ta aure kuna hayayyafa, saboda zan so na yi alfahari da yawan ku ranar tashin kiyama. Saboda haka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan fifiko nata yana nan a ranar tashin kiyama. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To wannan shine irin fifikon da Allah subhanahu wataala zai yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ranar tashin kiyama. Kaman utiya minhum kitabahu bi yamini, wanda aka bashi littafin sa daga cikin su a hannun dama, wa humus su'ada, sune masu rabauta, Allah ya sa mu a ciki. Ulul basair fid dunya, sune ma abuta basira a duniya. Wa ulaika yaqra'una kitabahum, waɗannan sune wanda za su karanta littafin su. Wala yuzlamuna fatila, ba za kuma a zalunce su daidai da ɗan wannan wanda ya zama a nan duniya makaho ne shi anil haqqi, daga gaskiya, wa huwa fil akhirati ama, adu a lahira ma makaho ne an tariqin najati, daga hanyar shari'a, wa qira'atul qur'an, da karatun alqur'ani, wa adallu sabila, kuma shine wato mafi bata a tafarki, abu adu tariqan anhu, ne mafi nisa ga hanyar gaskiya. Wa nazala yawa. To wannan ita ce aka ce ayar da masu aiki da zahirin qur'ani, zahiriya, wanda suke dagewa sai an yi aiki da zahirin ƙur'ani, ba wani kinaya, ba wani mai aitar mutane, aka karkatar da ita. Shi larabci yare ne ba kamar yarurruka, wadda a cikinsa dole akwai ma'ana ta duk abin da ka ji balarabe yana faɗa akwai ma'anarsa. Kuma Allah subhanahu wata'ala bilisanin arabiyyin mubin ya sabbar irin yadda suke magana suke fahimta, kuma wadda take mai fasaha, har suna kallon lalle irin fasahar Qur'ani fasaha ce ta gagara koyo. Akwai kamantau a cikin Qur'ani, akwai misalai. Wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. To duk waɗannan abubuwa Allah subhanahu wataala ya kawo su haka a Qur'ani. To amma masu zahiriya suka tafi akan wannan tsarin. To wanda ya zama cewa ya makanta daga fahimtar gaskiya a duniya, shine irin makantar da ake nufi, ba makanta ta zahiri ba. Wa huwa fil akhirati ama. To ranar tashin kiyama ma zai tashi yana makaho daga tafarkin da yake na daidai. Zai zama kuma shine adallu sabila, zai bata ma ga hanya.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
To idan an koma waccan ayar ɗayar kuma Wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa yuhsharu wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayati fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa.
Qala kadhalika atatka.
Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. A yau ma haka za a batar da, za a mantar da kai. To kaga wannan shi a makaho za a kawo shi saboda kin Qur'ani. Allah ya kiyashe mu. To wannan makantar iri-iri tana nan ta wanda ya ƙi Alqur'ani, ya ƙi aiki da shi. Wa in kadu, to wa in mukaffafa ce mana sakila, kadu sun kusata, liyaftununaka, su fitince ka, ay liyastanzilunaka anil ladzi awhayna ilayka, su sakkar da kai daga abin da aka yi maka wahayi, litaftari alaina ghayrahu, domin ka kirkiri wai wani makoma bayan sa. Wa izan lattakazuka kalilan, da sai su riƙe ka ma ba daɗi, wai ka dan sako daga abin da kake kai. Law fa'alta zalika, ai shine kamar abin da yake cikin qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ai sun so suke wai a zo a yi shekara ana bauta ubangijinmu, su ma sai a yi shekara ana bauta wa nasu gunki ne. Allah ya ce ka ce wasu lakum dinukum waliyadi.
Na'am.
Ni ina da addini na, kuna da naku, amma ba zan bauta abin da kuke bautawa ba. Walaula an thabbatnaka.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Walaula an thabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai alal haqqi akan gaskiya ba, bil ismati, da ainihin kariya, da kitta ka kusata, tarkanu ilaihim, kana karkata a gare su, shay'an, dan wani abu, rukunan kalila, dan karkata kankani, li shiddati ihtiyalihim, saboda ƙarfin dabararsu, wa ilhahim, da nacinsu. Wa huwa sarihun fi annahu sallallahu alaihi wa sallam lam yarkan wala qarab. Amma wannan yana bayyana fa cewa bai karkatan ba. Kitta tarkanu aka ce, kitta ka kusa, amma bai karkata ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wala qarab, bai kusa ba ma. Izan to da kai haka la azaqnaka.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Izan laura kanta, da zaka ainihin karkata kuwa, la azaqnaka, da sai mu ɗanɗana maka dhifal hayati, wato azaba ta rayuwa, wa dhifal mamati, da azaba ta mutuwa. Ai misalai ma yu'azzabu gairika, misali bi na wanda za a azabtar da wani kafin duniya wal akhirah. Thumma la tajidu laka alaina nasira, kuma ba za ka samu wanda zai taimaka maka ba akan mu.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبسون خلفك إلا قليلا.
Wannan fa ana nufin duk al-khitabu bin nabi ne, amma al-muradu ummatuhu. Shi isma ta sa ba zai yi haka ba. To kai ma kar ka karkata ga kafirai akan abin da suke nema. In ka karkata kuma, to zaka fada cikin fushin Allah kenan. Wannan zala kuma wannan ya sakwala ma qala lahul yahud, yayin da Yahudawa suka ce da shi, in kunta nabiyan fa alhiq bi Sham, in kai annabi ne ka tafi Sham, ka je can Sham, fa innaha ardul anbiya, ita ce ai ƙasar annabawa. To kuma yanzu ashe su za su zaɓa wa annabawa ƙasa? Ba Allah ne zai aiko su ba? Annabawan, Annabi Ibrahim ba ya zo Makan ba? Annabi Isma'ila ba ana aka haife shi ba? Kuma sannan sai su ringa zancen Sham. A Sham duk annabawa suke? Ai wasu annabawan ne a Sham, wasu ma kabarin su yana nan a ƙasar Iraki, suna nan a ƙasar Iraki a binne a nan ma. Har lokacin da ana faɗan wannan na yaƙin Galfa, wani daga cikin ministocinsu yana cewa ana kawo Iraki a hari, wa hiya ardul anbiya wal awliya, ya ce ita ko ƙasa ce ta annabawa da waliyan Allah. Kuma haka ne. To su waɗannan Yahudawa dabaru ne wai irin nasu, wai ai can Sham ne inda annabawa suke, can aka yi muku a ƙasa ɗaya Allah ya ajiye annabta. To shine wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi, kuma sun kusata da wai su fitar da kai daga ƙasa, ai ardul Madina, ƙasar Madina, li yukhrijuka minha, domin su fitar da kai daga ita. Wa idan wa masu mai hulakuna, sannan halakar da su, inda sun fitar da annabin fa kenan, to da halaka su za a yi. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, wannan ita ce sunna, wato ita ce tada kenan da man qad arsalna qablaka, wanda muka aika gabaninka, min rusulina, daga manzanninmu, ai Ka sunnatina fihim, kamar irin sunnar mu a cikin waɗannan manzannin da aka aiko, min ihlaki man akhrajahum, na halakar da wanda ya fitar da su. Wala tajidu li sunnatina tahwila, ba za ka samu canji tahwilan tabdilan li sunnatina ga wannan sunna tamu ba. Wato in dai aka fidda annabi, to lalle to mutanen wannan halaka su za a yi gaba.
نعم.
Na'am.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Ai shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa suke tambayar azaba, Allah yake cewa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wato kana cikin sa, ai Allah ba zai musu azaba ba sai ka fita. Kuma har yanzu Allah ba zai musu azaba ba saboda wannan istighfarin da suke yi na lokacin jahiliya ne ma. Tabari ya faɗa a tafsirinsa, yake cewa suna fitowa suna cewa gufranaka gufranaka, wannan Allah ya ji fa yake cewa to saboda wannan istighfarin ba zai musu azaba ba. Balle istighfarin mu wanda aka ruwaito shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muna astaghfirullah, muna astaghfirullah, maghrib wal isha. Wato kai duluki shamsi shine azhar da la'asar za a yi a alfajiri da kuma sallar asuba. Qur'an a nan yana nufin sallah, salatu subhi. Inna qur'an al-fajr, kaga sallar nan ta asuba, kana mashhudan, ta zama abal halalta, mala'iku suna halattarta. Shadu mala'ikatul layli wa mala'ikatul nahar, mala'ikun dare da mala'ikun rana suna musaya. Suna dare sun zo tafiya da asuba, su kuma na safe sun zo aiki, to suna musayar junansu. Shi yasa take da sirri mai yawa. Tana da sirri mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa wato ita ce asqalus salati ala almunafiqin, mafi nauyin sallah akan munafikai. Ai da ku sun san abin da yake ciki, abin da yake da sallar isha da sallar asuba, la atawhu ma walau habwan, da za su zo koda suna rarrafe ne, saboda salloli ne masu nauyi. To ita sallar asuba tana da wannan daraja. Wa min al-layli.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Wa min al-layli, kuma da dare, fatahajjad, kai sallah, shine tahajjudi. To shi kaga tahajjudi ba kawai ya keɓanta da Ramadan ba ne. Fatahajjad wa min al-layli, daga dare, kowane dare kenan. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tahajjudi ya zama cewa aikinsa ne a kowane dare. Shi kuma tahajjudi shine mutum ya yi bacci sannan ya tashi ya yi sallah ya raya dare, shine tahajjud. Yasa yin tahajjud ba a ɗaukarsa tahajjud idan misali ka yi shi kawai bayan sallar isha mubasharatan, sai dai a ce ka yi sallah dai da dare, saboda watakila kai ba za ka iya tashi ba. Amma tahajjud shine wanda sai ka yi bacci sai ka tashi kuma. Bil qur'ani, da qur'an bihi, da qur'ani, lafilatan laka, wannan ƙari ne a gare ka, ai faridatan za'idatan laka, farilla ne shi akan sa tahajjud. Shi ma yake sallallahu alaihi wasallam tahajjud akan sa farilla ne, kuma ba sai a Ramadan ba. Ba sai a Ramadan ba. Yawa, kuma sauran muminai ma gaba ɗaya, duk wanda yake yin tahajjud ya sani cewa ba a iya Ramadan ake yin tahajjud ba. Ana yin tahajjud a kullum ga wanda ya ɗora wa kansa zai koyi da ma'aiki. Ana son a zage dantse, a yi aiki wanda da ba a yi, ana ninninka ayyuka. To shine yasa watakila mu irinmu idan muka zama ragwage ba ma iya yi a wasu lokutan, to in Ramadan din ya zo watakila sai mu dan samu ba. Amma a Ramadan din ma kuma ba a ce lalle sai a goman ƙarshe ba. Kowane lokaci a Ramadan, kamar yadda yake kowane lokaci a shekara za a iya yin tahajjudi. Saboda haka a lokacin Ramadan idan ka kai shi lokacin goman ƙarshe kana neman falalan goman ƙarshe, wannan ba laifi ba ne, amma dai ba wannan ne kaɗai lokacin sa. To shine yake cewa a duna ummatika, amma bai zama wajibi akan al'ummarka ba. Aw fadilatin ala salawatul fadila, a'a, ko kuma mustahabbi ne bayan sallolin farilla. Wa nazala, kuma wannan ya sakwa lamma wa umira bil hijrati, to yayin da aka umarce shi da hijira. Na'am.
مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي
min ladunka sultanan nasira. Shine da yayin da aka umarce shi da hijira daga Makka zuwa Madina, sai Allah ya ce masa qur rabbi adkhilni, kace ya Allah shigar da ni Madina, mudkhala sidqin, shiga wanda take ta gaskiya, idkhalan mardiyan, shiga wanda take yardaddiya, la ara fihi ma akrahu, bazan ga abin ka mukhraja sidqin, irin fita wanda take yardadda, ikhrajan la altafitu bi qalbi ilaiha, irin fitar da waj'alli min ladunka sultanan nasira, kuma ya Allah ka sanya a gare ni daga wajenka sultanan wanda yake mataimaki, nasiran da zai taimaka min, ai kuwatan ƙarfi tansuruni biha da zaka karfafe ni da shi, ala a'daika, abu makiyan nan naka. Na ga nan zamu kwana. Alhamdulillah. To, ga wanda suka rubuta, amma dai babu laifi a cikin karatu ne. To, bismillah. Fatila, wato dan fatar da take cikin kwarmin dabino. Ita ce. Na'am.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko.
Na'am.
Ina tambaya menene halaccin mutum yayi sadaka ga mahaifansa bayan sun rasu, ya ce ladan Allah kai musu.
Mutum yayi sadaka ya ce Allah ya kai musu, zai ba laifi. Ana iya yin sadaka ga mamata a ce Allah ya kai musu ladan. Kuma ana iya yi musu waƙafi domin su samu ladan, ko ka gina makaranta ka ce domin su samu ladan, ko ka gina rijiya ka ce domin su samu ladan, duk ya halatta.
Yau mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ina tambaya menene hukuncin mai azumin da ya game da rahin lafiya sai ya je aka masa ƙarin ruwa?
Na'am. Mai azumi da ya je aka masa ƙarin ruwa, wannan da ai shi abin da ake kallo a cikin azumi, abinci wanda ya shiga ta maƙogaro, ma wasala min alhalqi ila albatni, shine wanda za a ɗauke shi mai karya azumi. Amma wannan ana samun shi ne a matsayin magani, a matsayin magani ne, ba kawai a matsayin abinci bane. Saboda haka sinadarin magani ne yake shiga jikinsa, sai ya shiga jikinsa yake zame masa abinci. Amma ba
sai kuma wanda aka ɗauki jininsa.
Yawa, wanda aka ɗau jininsa baya karya azumi shi ma. Shi wanda aka ɗau jininsa sai dai na ga, amma mafi yawa a asibiti sukan ce mutum ya dakata sai ya sha ruwa ya je a ɗau jinin, saboda wani sai ya iya faɗuwa don raunin jiki. Dan bayan ka har yanzu ya sake samun wani abincin ya ci. To kaga in dai ba ƙwarinsa ne ya kai ƙwari ba, aka je aka ɗebi jinin a hakan da azumin a jiki, kaga za a wahalar da azumin ko a wahalar da jikin nasa, ko man ba hankali ba ma a kwantar da shi. Dan ana samun irin wannan, aje a yi babu. Na'am.
Yawa, shi kuma wannan aure yayi.
Na'am.
Sai mahaifinsa ta ce sai ya rabu da wannan matar.
Sai ya rabu da matar.
Menene matsayin?
Sai ya rabu da ita. Saboda Abdullahi dan Umar hadisinsa da ya ce ya abin nan din wata mace, ya aure wata mace, Sayyidina Umar ya ce sai ya sake ta. Ya je ga maki sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sai ya sake ta.
Shi kuma ne yana tambaya.
Yasa ake son in za ka yi aure ka nemi yardar iyaye. Ka nemi yardar su, sun yarda sai kai. Ba su yarda ba to ka haƙura.
Shi kuma wannan yana tambaya, mahaifiyarsa ce ga ta ɗan manyanta. Yanayin azumi, idan ta kai azumi, idan almajirai suka higo, sai ta cika musu kwano da abinci a madadin ciyarwa.
Na'am.
Wai hakan ya yiwu?
Ban gane ba da sadakar da ta yi ne laifi ko kuma me?
A maimakon ta ciyar tunda ba ta yi azumi ba. Sai ta samu albashi ta cika mai kwano da dafaffen abinci.
Ko a ita da niyyar ciyarwa din To ai mudu aka ce a ciyar dama.
Da niyyar ciyarwa azumi.
Idan dafa mudun aka yi aka ba almajirin babu laifi. In dai an san mizanin abin da aka ciyar ya kai mudu. Yanzu misali in ka ɗauki shinkafa mudu ɗaya sai ka dafa ta, yaya take? Tana da yawa. To in an ba almajiri ɗaya wannan ba laifi. Kawai ta rage masa aiki ne.
Amma dai abin da ake so ya zama mudin ne, tunda haka shari'a ta ce, ya zama muddin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sannan shi kuma ne yana tambaya, shi ma dai mahaifiyar tasa ce.
Na'am.
Sai ya zamanto amma ko babu halin da za a iya ciyarwa, zai iya rama mata azumin?
A'a, gaskiya ciyarwar wannan shine abin da aka faɗa. Ramakon azumi ana yin sa ga wanda ya mutu bai iya samun sababi na ramawa ba. Kuma shi ma malamai sun yi saɓani a kai cewa tunda akwai badil na ciyarwa, to ciyarwar shine abin da ya fi.
Ba shi da dama da zai iya ciyarwa ne.
Ban gane ba.
Ba su da dama da za su iya ciyarwa.
Bayan mutuwa ne?
A tana raye.
Tana raye a za ga wanda take raye ban ga inda aka ce ai amma fidiya aka faɗa, ba a ce a rama ba sai ga wanda suka mutu. Kuma wannan na ce ma akwai saɓani ma a ciki.
Shi kuma wani yana tambaya, a tsakanin sadaka da kyauta wane ne ya fi lada?
Sadaka da kyauta ita a fiƙahance as-sadaqatu la tu'tasar wal hibatu tu'tasar. An ce kyauta idan kai zaka iya karɓe a kayanka ba, sai dai kuma wanda zai mai da kyauta kamar wanda ya amai ne ya zauna ya lashe aman, kaga ai abin ba kyau. Shi ma wanda zai bayar ya karɓe, an ce ya nuna rashin dattaku. Isa ba a son ka ba mutum abu kuma ka zo ka ce ba ni, ba a so. To ita kuma sadaka ita zunzurutun neman lada ne yasa ake yin ta. Ita hiba ana yin ta don zumunci a mafi yawan lokuta ko taimakawa. Ita ma za a iya samun lada idan an yi ta da kyakkyawan niyya. Amma sadaka ita ce ake fidda ita da garadi kawai da neman lada. Kawai lada mutum yake nema, ba wani abu ba. Kuma ita sadaka ana ba da ita, ita ma ba kamar zakka ba. Ita ba ta da masarif, wane da wane kawai za a baiwa, an ware wanda za a baiwa. Duk wanda ka fitar sadaka aka bashi ya karɓi sadaka, shi kenan sadaka sunanta. Amma ita zakka dole sai an ba wanda ya cancanta. Yin adashin sun yarda.
A ba wannan ba, shi ya ɗauki adashin shi ne sana'arsa.
Na gane.
Amma kuma tattarawa da yake yanzu ina samun ɗaiɗaikun mutane ne. Wannan ya ce duk kullum zan iya ajiyewa ₦200 tsawon kwana 30. To amma 200 farko Eh, sun yarda.
mutanen sun yarda?
200 farko tasa ce.
To shikenan.
Ba tasu bace.
In dai sun yarda shikenan. Abinda za a ce an ci ba da yarjejeniyar ba, to shine matsala.
Shi kuma wannan yana tambaya, a bashi ne ya ci a gun wani wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Kuma bai samu ya biya shi bashin ba har Allah ya masa rasuwa.
Na'am.
Kuma aka ɗauke shi aka tafi da shi garinsu.
Na'am.
Kuma ba shi da wasu ƴan uwa wanda zai iya ba su wannan bashi.
Na'am.
Ya zai yi da wannan bashin da yake kansa?
Wannan bashin kawai sai dai ya je ya sa shi a cikin wani aiki na fi sabilillahi. Abin da ya sa saboda babu hanyar da zai iya kaiwa wasu ƴan uwansa. Amma kuma ya san wani abu ma kada ya ci, dan ba nasa ba ne. Kawai ya je ya sa, kamar misali ya je ya tarar wata kwata babu gada, ya je ya gada a wurin. Masu babura da kekuna su ringa wucewa ta wurin. In kuɗin kaɗan ne. In ba wannan ba ne kuma ya je ya ci da miskine wanda wataƙila mu in ba su samu abincin wa ko mushe suka ci, ya halatta su a shari'a in sun rasa komai to ya ba su. Ko da ba dan ne ya samu lada ba ne, shi dai ya fita. Ya je ya jefa abin a wani muhalli. Duk da dukiyar kafirai ta musulmi ce, amma kuma hanyar da aka bi ba irin hanyar da aka saba ba ce, ba shi aka nema. Ba a san musulmi ya zama maha'inci. Saboda shugaban ƙungiyar idan dai har da amana zai kai can ya ba su kayansu, to babu laifi a ba shugaban ƙungiyar. Amma idan ba zai kai can ba, saboda su ha'inci a wurinsu, ha'inci a wurinsu sanannen abu ne. Suna da wasu ɗabi'u, sun yi kasuwanci, lallami da wasu abubuwa, amma ba amintattu ba ne. Wanda ba da imani ai ba da amana.
Wannan kuma tambayar da wata mun taɓa yin ta sake dawowa.
To.
Wai hukuncin ɗora hannu a ƙirji a lokacin sallah.
Wannan riga an yi bayani cewa a sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yayi yayi koyi da sunna, wanda bai yi ba sallarsa bata ɓaci ba. Allahu a'lam. Salati goma ga annabi. Qul huwallahu kafa 11. Allah ya ji kan malam, sauran wanda muke zama da su a nan wanda suka riga mu, da ainihin iyayenmu baki ɗaya har da kakanninmu ma, da ainihin sauran jama'a musulmi, Allah ya ji kansu. In tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Na'am. Na'am. To na'am, na'am, za a sa su cikin marasa lafiya. Karanta ayatul kursi laqad ja'akum dal ilafi, a karanta ga marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya kara musu lafiya. Wanda yake fama da cutan damuwa Allah ya yaye damuwa. Wani ma ya same ni kafin mu fara karatu, shi ma akwai wata damuwarsu a gidansu da ƴan uwansa, yana cewa suna ta fama da rikice-rikice. Allah ya haɗa kansu, Allah ya yaye wannan damuwar ita. Karanta alam nashrah da iza jaa. Allah ya biya bukatunmu na alkhairi. Duk wanda ya zo da bukatarsa Allah ya biya bukatunmu na alkhairi. Waɗanda suke neman addu'a a wurinmu, waɗanda suka ce a sa su a cikin addu'a, su ma muna sa su Allah ya biya bukatunsu gaba ɗaya. Wanda yake ɗaukar nauyin karatun nan a kafofin watsa labarai, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya kare shi. Waɗanda suke hidima a wannan wuri da aljihunsu da ƙarfinsu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu gaba ɗaya. Mai martaba sarki Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya biya bukatunsa na alkhairi gaba ɗaya. Wannan yanki namu Allah ya ƙaro alkhairi a cikinsa. Allah ya kiyaye mu da ainihin waɗannan matsaloli da ake samu na tsaro a wasu wurare, Allah ya kiyaye mu. Waɗanda suke faruwa a nan ma Allah ya yaye. Duk wannan rikice-rikice na kashe-kashe da ake yi a wannan yanki namu Allah ya yaye. Allah ya sa mu zauna lafiya. Wannan jiha ta mu ta Jigawa Allah ya zaunar da mu lafiya. Karanta falaki da nasi, Allah ya kaɗe mana dukkan sharri, kan wani sharri da muka sani da wanda bamu sani ba Allah ya yaye mana shi, Allah ya kiyaye mu. Fatiha, salatul Fatih. Yawm ad-dunya kana صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك على الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. يا رب بالذات وبالصفات وكلنا في سائر الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان، ولتهدنا لعمل الإحسان، وانظر إلينا وانصرنا الدين، أدي حقوقنا وأد الدين، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، وجاز عني كل من قد أحسن إلي من ربي الأحسن، بالمصطفى الشفيع يوم المحشر، خير الورى من قد حبي بالكوثر، عليه صلى ربنا وسلم، وفاض بالخير لنا وعمما، وفاض بالخير لنا وعمما، وفاض بالخير لنا وعمما، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.